Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barka da wannan lokaci, barka da sake kasancewa cikin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma tare da Sayyidi Yaqilu Abubakar Bauchi. Fatan za a yi kallo lafiya. Kar ku manta dai ku ci gaba da mana like da subscribe domin samun ci gaba da sabon karatuttukanmu wanda wannan tasha mai albarka take kawo muku, wato Halara Media TV. Fatan za a yi sauraro lafiya.
Da mantuwa da kuma abin da aka tilasta su akai shine inna Allaha wada'a an ummati alqata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Allah ya sauke wa al'umma na wato abin da ya shafi kuskure da kuma mantuwa, ma'ana dukkan abin da mutum ya yi shi cikin kuskure ne, to Allah ba dai muwakazan wannan bawan ba. Wan nisyani, ko kuma abin da ya zo cikin mantuwa, shi ma Allah ba zai mu'akazan wannan bawan ba. Wa mastukrihu alaihi, abin da aka tilasta dan adam yayi na sabon Allah, baya so ya aikata wannan sabon Allah, a tare shi a tirsasa shi har ya kasance rayuwarsa da ta shiga wani hali, to an ba shi dama ya saba wa Allah a wannan lokacin domin ya kuɓuta da rayuwarsa, sa'an nan kuma Allah ba zai kama shi da laifin wannan ba. Wannan shi ma kususiya ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar da shi wa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa min kasa'isiha, daga cikin kasa'is na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, anna al-islam wasfun khassun bihim, musulunci wato wani sifa ne wanda yake bance su, la yashrukuhum ko kuma la yusharikuhum fihi ghairuhum, ma'ana wa'yansun su ba sa musharaka da su cikin wannan sifa din, illa al-anbiya'u alaihimus salatu wassalam, annabawa kawai su ne suke musharaka da al'umman manzon Allah gurin wannan sifa ta al-islam. Shi yasa ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi, ko huwa ishtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina. To nan zallan al'umman annabi su ne aka ba su wato suna na wato al-muslimin, ma'ana sauran al'ummatan annabawa Allah bai ba su wannan kususiyan ba, zallan wannan al'umman ne suka samu wannan, annabawa ne suka yi musharaka da su cikin wannan. Shine Allah ke cewa wa raditu lakumul islam dina, na yardar muku da addinin musulunci wato ya zama shine addini a gare ku. Wa minha, daga cikin kususiyan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, anna shari'atahum akmalu min jami'i shara'il umam al-mutaqaddima. Shari'an da Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu na musulunci ta fi cika, ta fi kamala daga dukkanin sauran shari'o'in annabawan da suka gabata. Ma'ana su shari'an su bata cika kamar yadda shari'an al'umma manzan Allah ta cika ba. Kamar yadda Allah ya ba wa annabi abin da bai ba su dukkan su ba, to haka shari'an mu ya zamana ta zo ta ibo dukkanin abin da shari'an su ta zamana ta rarraba, da abin da Allah ya raba cikin shari'an Attaura, da abin da Allah ya raba cikin shari'an Zabura da na Injila, to Allah ya tara mana shi a cikin shari'an al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa haza mimma la yahtaju li bayani wuduhihi, wanzur ila shari'atu Musa alaihi salatu wassalam. Yace misalin da zan baka game da shari'an manzan Allah da sauran shari'an sauran annabawa, ya ce misali ka kalli shari'an Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Faqad kana shari'atu jalalin wa qahrin. In ka kalli shari'an Annabi Musa, zaka ga shari'a ce da take cike da jalala da kuma qahariya, ma'ana tana cike da nauyaye-nauyaye, kamar yadda jiya muka yi bayanin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kallafa at-takalifu shar'iyya shaqqa ala bani Isra'il wa hurrimat alaihim ash-shuhum wa zawatu zufri, yadda Allah ya haramta musu wato cin kitsan dabbobi da kuma dabbobi ma abota faratu, ma'ana dabbobi masu kafa huɗu, duk Allah ya haramta musu a wannan lokaci. Wa ghayruha min at-tayyibati, da makamantanta na daga abubuwan daɗi. Wa hurrimat alaihimul ganaimu, duk an haramta musu dukkan wani abin da ya shafi ganima. To kaga wannan shari'a ce wanda ta shafi ta jalala, ma'ana shari'a ce wanda akwai zafi a cikinta. Wa ujjila lahum min al-uqubati ma ujjil, kuma Allah yakan gaggauta musu uquba idan dan adam yayi laifi a wannan lokacin. Amma misali mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga nan masu rubuta aiki nan, raqibun wa atidun. Daga lokacin da ka aikata aikin alkhairi, kana aikatawa mai rubuta aikin alkhairi a take zai rubuta. Amma in ka aikata aiki na sharri kuma, za a jinkirta maka har an kai tsawon wani lokaci tukunna, har sai an jira sai shi wato wanda yake zaune a gefen hannun haguna mai rubuta aikin sharri sai ya nemi izinin na hannun dama mai rubuta aikin alkhairi tukunna, sai ya ce masa ya dakata tukunna a gani daga nan har zuwa faduwar rana. In ka tuba to shikenan, idan baka tuba ba sai a rubuta wannan laifin. To wannan shi ma khususiya ne na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amma su wancan lokacin kana aikata wani aiki, to a wannan lokacin za a gaggauta maka uquban abin da ka aikata. Muna fahimtar wannan? Wa hummilu min al-asari wal aglali ma lam yahmilhu ghayruhum, kuma sun ɗauki abubuwa na wahalhalu abin da wasu al'umma ba su ɗauka ba, to su duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura musu. Wa kana Musa alaihi salamu min a'zami khalqillahi ta'ala haibatan wa waqaran. Annabi Musa yana daga cikin wato mafi girman halittan Allah gurin kwarjini da baiwa, shi Annabi Musa alaihi salam. Aka ce sanadiyan da yasa Annabi Musa ya samu wannan, lokacin da Annabi Musa ya nemi ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan ya nemi ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce masa ba za ka ganni ba. Sai Allah ya ce walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Allah ya ce masa ka kalli dutse, in na yi tajalli a jikin dutse, dutsen nan ya iya ɗaukan nauyin tajalli na, to fa sawfa tarani, da sanni da ka ganni. To a wannan lokacin aka ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. Yayin da Allah ya yi tajallinsa a jikin wannan dutsen, Annabi Musa ya faɗi ya suma, dutsen nan ya tarwatse. To aka ce wannan hasken nan da Allah ya bayyana a jikin wannan dutsen, Annabi Musa ya kalla, to tana daga cikin abin da ta sa wa Annabi Musa wato haiba da jamala, wato ta sa masa kwarjini. Aka ce bayan dawowan Annabi Musa daga miƙati, mutanen Annabi Musa ba sa iya kallon idanun Annabi Musa, saboda wato subahatul jalali na haske da ya kalla na Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa ya zama ne yana da wannan kwarjini din. Kuma dama shi Allah ya yi shi jarumi ne, sadauki. Misali kissan nan na 'ya'yan Annabi Shu'aibu, lokacin da ya zo ya ɗaga musu wannan marfin wannan rijiya, suka sha wannan, wato ya shayar musu da wannan dabbobin. Aka ce wannan rijiyan sadaukai 70 ne suke ɗagawa, ko kuma sadaukai 40 a wani riwaya. Amma Annabi Musa ya zo ya kama ya ɗauka ya ajiye musu da hannu ɗaya. Wannan ita ma suna daga cikin shawahid da suke nuna Annabi Musa wato na daga cikin jarumai a cikin halittun Allah. Shi yasa lokacin da ya shigo cikin Banu Isra'ila ya samu wani wato baƙibɗe da kuma wani wato wanda ya zama bamisire suna faɗa. Lokacin da ya ɗaga hannu da ya mare shi, ko fa kazahu Musa faqada alaihi qala hadha min amali shaytani innahu aduwwun mudillu mubin. Annabi Musa yana maru mutum, mutum yakan faɗi ya mutu. Shi yasa lokacin da ya je gurin Fir'auna sai ya ce Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa Annabi Harun, saboda Annabi Haruna shi Allah ya bashi jamala, Allah ya bashi fasaha, Allah ya bashi usulubin da zai tafiyar da mutane. To kaga shari'an Annabi Musa shi yasa ta zo da haka, saboda yana da wannan wato kwarjini ɗin nan, yana da wato wannan zafin. To a nan in ka lura da wata kususiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi annabin Allah ya tara masa irin wannan jalala na Annabi Musa, sai kuma sai Allah ya haɗa wa Annabi Muhammadu da jamala. Ma'ana Allah bai zuba wa annabi zallan jamala ba kamar yadda aka ba wa Annabi Yusuf zallan jamala. Shi zallan jamala da a baka kyawu ne da kwarjini, za a baka kyawu da farin jini, za ka ga ana son ka, amma kuma baka da abin da zai tare maka jalalan mutane. Shi kuma in an baka jalala, to kullum da ka samu kana cikin rikici da mutane ne, ba kwa zaman lafiya da mutane, kullum kana cikin zafi, ba za a iya zuwa gurinka ba. To kaga shi Annabi Yusuf alaihi salam Allah ya bashi jamala ne, shi yasa har kaga mata suna jarabtuwa da Annabi Yusufa, mata suna neman sa, suna bibiyan sa. Annabi Musa shi kuma Allah ya tara masa jalala babu jamala, shi kuma yana da fishi, yana da fada, na da zafi. To amma shi annabi sai Allah ya tara masa jamala da jalala sallallahu alaihi wasallama. In ka ga Annabi Muhammadu jamalan manzan Allah ta maka kyau, to fa in ka matso kusa to jalalan manzan Allah za ta maka kwarjini, ba za ka iya matsowa har ka cutar da manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Shine Shehu yake ce mana jama'ata wajudan haibatan wa jalala wa absartu min zaba hajatan wa jamala jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala ya rasulullah. Yace Allah ya tara maka jamala da jalala ya rasulullah, sai ka zama kai ne atammul mursalina, wato mafi cikan mursalai. Kisalul ma'ali kad hawaita jami'a ma tafarraqa fil arsali fal majdu shamikun. Haka Shehu ya faɗa. Kisalul ma'ali, duk wasu kisal na al ma'ali da Allah ya rarraba musu wa sauran annabawa, Allah ya ba wa wancan fasaha, Allah ya ba wa wancan ɗaukaka, Allah ya ba wa wancan kyawu, Allah ya ba wa wancan hikima, to duk sai Allah ya tara su guri guda sai ya ba wa manzon Allah. Muhammadun jama'a fihi maftarak sallallahu alaihi Allahu ma la hal falak.
Annabi Muhammadu Allah ya tara masa duk abin da ya raba wa annabawa. Ulaika allazina hadallah fa bihudahu muqtadi ya rasulullah. Allah ya ce wannan su ne na ba su shiriya, na ba su hidaya, na ba su dukkanin abin da na ba su. Saboda haka ya rasulullahi, ka je ka tattaru wannan abin da muka ba su duka, mun baka duk abin da muka ba su, mun ƙara da kuma abin da mabu ba su ba ya rasulullah. Shi yasa ba wata mu'jiza da zaka ɗauka wanda Allah ya ba wa wani annabi, sai ka samu Allah ya ba wa annabi mu'jiza irin wannan wanda ya ba wa wannan annabi, kuma sai ka samu na annabi Muhammadu tafi wannan na annabin girma. Misali, Allah ya ba wa Annabi Musa, ya ɗauki sandansa ya bigi dutse, ruwa na bulbulowa. To yau sai ga annabi kuma ya zo mana, ruwa na fita ta tsakanin yatsun manzan Allah. Shehu yana cewa li Musa miyahu min rukamin tafajjarat wa min kaffi khairil kalki sala wa nayyafa. Yace Annabi Musa Allah ya bashi mu'jizan ruwa yana zuba ta tsakanin duwatsu. To yau ga annabi na fitar mana da ruwa ta tsakanin yan yatsunsa. In Annabi Musa ya yi tasarrufi a alamin nasuti a wannan duniya, al'alamin sufli, ya bigi dutse da sandansa ruwa ya fito. Yau kuma ga annabi ya yi tasarrufi a alamin ulwi, annabi ya sauke wata daga duniyan sama, ya sauke ta, ya tsaga ta a duniyan ƙasa. To shine kisalul ma'ali, ma'ana dukkanin kisal na ɗaukaka ya rasulullahi da Allah ya raba. To kad hawaita jami'a ma tafarraka fil arsali, duk abin da Allah ya raba wa al arsal wa manzanni, ya rasulullahi kai kad hawaita, ka tattaro. To fal majdu shamikun, to girman manzan Allah majidun ne shamik. To shi yasa shari'ar manzan Allah ta zo da wannan. To in ka kalli shari'ar Annabi Musa alaihi salam, shari'a irin ta jalala, shari'ar Annabi Isa kuma shari'a ce ta jamala. Ma'ana lokacin da Annabi Isa ya zo, shi ya sauƙaƙe wa banu Isra'ila mafi yawancin abin da aka tsananta musu a zamanin Annabi Musa. Shi shari'arsa shari'a ce ta jamala. Shi yasa ko yaƙi ba a yi a zamanin Annabi Isa, ba a faɗa, ba a tashin hankali. Attaura shari'a ce shari'a, wato Injila shari'a ce shari'a ta jamala. To kaga shi annabi in kaga Alqur'ani, to sai kaga dukkanin abubuwan da aka rarraba a can, shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an tara masa baki ɗaya. To wannan kenan. Wa Isa alaihi salam kana fi mazharil jamal, shi kuma Annabi Isa shari'arsa ta zo cikin mazhari ne na jamala. Wa kana shari'atuhu shari'atu fadlin wa ihsani, shari'an Annabi Isa shari'a ce ta falala da ihsani. Wa kana la yuqatalu wa la yuharabu, a zamanin Annabi Isa ba a yaƙi, babu wani ma'araka. Na'am. Wa laysa fi shari'atihi qitalul batta, wan nasara yahrumu alaihim fi dinihim alqital, nasara addinin su babu yaƙi. Fa innal injila ya'muru fihi bi qawlihi, a cikin Injila saboda shari'a ce ta jamala, yanda Allah rubuta wa Annabi Isa, mallada maka ala kaddikal ayman fa adir lahul aisar. Shari'an Injila kenan. In mutum ya mare ka a fiskan dama, to ka juya masa ka bashi fiskan hagu ne mare ka. Kaga wannan jamala kenan, babu tashin hankali. Wa man nazaka sawbaka fa a'tihi rida'ak, wanda ya jayayya da kai akan riganka, to ka je ka ɗauko bargonka na gida ma ka bashi. To wannan irin shari'a na cikin Injila kenan. Kaga shari'atu fajri ne wa ihsani, shari'a ce ta falala da kyautatawa. To kaga shi can shari'an Annabi Musa shari'a ta jalala, wannan shari'an Annabi Isa alayhi salam shari'a ta jamala. To shi kuma annabi sai Allah ya saka masa shari'arsa shari'a ce ta kamala, ma'ana ta cika. Fa anta atammul mursalina kamala ya rasulullah, wa kulluhum hadha al makarima wal ula, wa ma kal imamul Hashimi kisala ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wa amma nabiyuna sallallahu alaihi wa sallama fakana mazharul kamalil jami'i li tilka al quwwati wal adl wal shidda. Amma annabi sai ya zama shi mazhari ne na kamala. Idan an ce kamala a cikin haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ana nufin kamala ce mutlaka kuma kulliyar rayuwar manzan Allah. Ma'ana kamala, ma'ana cika, wato alkamalul hissi wal kamalul ma'nawi. Ma'anan haƙƙin kamala a cikin janabin manzan Allah kenan. Ma'ana annabi ya cika ta ko ta wani fiska, min kullil wujuhi, duk wani fiskan da za a iya auna ɗan adam da shi, za a auna mutum da shi, to annabi ya cika ta wannan fiska ɗin. Ta ɓangaren addini annabi cikakke ne, shi ya zo da addini. Ta ɓangaren zahiri annabi cikakke ne. Ta ɓangaren baɗini annabi cikakke ne. Ta ko ta wani fiska babu na ƙasu walau misqala zarratin wahidatin a janabin manzan Allah. Fa huwa alladhi tamma ma'anahu wa suratuhu, summa istafahu habiban bari'un nasami munazzahun an sharikin fi mahasinihi, fa jawharul husni fihi ghairu munqasimi. Yace fa huwa alladhi tamma ma'anahu wa suratuhu, inji Imam al-Busairi. Yace annabi shine wanda ya cika ma'anan wa suratan. Idan an ce ma'anan wa suratan, ma'ana jisman wa ruhan, da jikin annabi da ruhin annabi.
Ma'ana kalban wa qaliban, hissan wa ma'ana, annabi cikakke ne. Kad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Shehu ya ce suran annabi ta cika, ma'anan annabi ta cika. Ma'ana a zahirin shaksiyan manzon Allah, in ka kalli annabi to annabi cikakke ne, babu wani masoka a jikin manzon Allah. Shi yasa da Nana Aisha ta kalli manzon Allah, ta kalli cikan kamalan kyawun annabi, ta ce wai ya Rasulullah, na ji ana cewa Yusufa mai kyawu ne, kyakkyawa ne, wai yaya Yusuf yake da kyawun ka ne ya Rasulullah? Ni ban taba ganin Yusufan nan ba, a nuna min shi ya Rasulullah. Aka ce sai annabi yayi haka da tafin hannunsa wa Nana Aisha, tana kallon tafin hannun manzan Allah, sai ga fiska annabi Yusufa nan. Nana Aisha ta ce wallahi ya Rasulullahi, zanen tafin hannunka ya fi fiskan annabi Yusufa kyawu. Sai ta bige da yaban annabi, yaban nan na Hassanu bin Sabitin da yake cewa fa mislu kalam tarakattu aini wa ajmalu minka lan talidin nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. Tace wallahi ni ban taba ganin irin ka ba ya Rasulullah. Ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u, haramun alal ayyami ijadu mislihi. Haramun ne kwanaki su samar da irin manzan Allah. Allah bai yi ba kuma Allah ba zai yi ba. Tace wa ajmalu minka lan talidin nisa'u, kyakkyawa kaman kamata ba su taba hiwarsa ba. Kulikta mubarra'an min kulli aibin, Allah ya halice ka baka da wani aibi ta ko ta wani fiska. Babu yanda dan adam dai kalla ya soka a cikin ka ya Rasulullah. Ka annaka qad kulikta kama tasha'u, Allah kawai ya halice ka ne kaman yanda kake so, haka Allah ya yi ka ya Rasulullah. To kaga wannan yana maka magana akan zahirin manzon Allah in ka kalli annabi. Shi yasa duk ran da Allah ya kashe wa bawa ya masa kyauta, bawa ya ga fiskan manzon Allah ko a zahiri ko a mafarki, to wani ma jamalan annabi takan ɗimautar da shi. In ya farka a wannan mafarkin an tambaye shi ya ga manzan Allah, wallahi baya iya faɗa. Saboda in ka ga jamalan annabi to wato wata jalala kuma za ta ɗimautar da kai. Da za a ce maka kamar bayanin yayi manzan Allah ke, ba za ka iya ba. Shi yasa da ka ga manyan sahabbai ba sa iya bayanin kawai wato yaya ma annabin yake. La yamla'una uyunahum minhu, ba sa iya cika idanunsu suna kallon manzan Allah saboda jamala da kuma jalala irin na annabi Muhammadu. To shine tace wallahi ban taba ganin kyakkyawa irin ka ba ya Rasulullah, ban taba ganin mai kyau da kwarjini irin ka ba ya Rasulullah. Kwarjinin annabi wanda in kafiri ya zo ya kalli annabi sai dai ya kama kyarma in ana filin yaƙi. Sukan ce sahabbai mu ma mukan dawo bayan annabi ne mu zo mu fake da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To wannan shine annabi ma'anan wato kamilul kalki wal kilka, wato mai cikakken halitta da ɗabi'a, kulkan wa kilkatan. A halitta na zahiri na gangan jikin manzan Allah, Allah bai taɓa halitta mai cika da kamala irin annabi Muhammadu ba. In ka kalli annabi a tsaye, to da ka ga halittan Allah ne take tsaye a wannan gurin, ba wata halitta mai tsayuwan diri irin manzan Allah. In manzan Allah na tafiya, da ka ga ƙarfan mutum ne jarumi sadauki yana tafiya. Aka ce lokacin da aka ce Abu Rukana ta musulunta, ita shi ba zai musulunta ba har sai sun yi kokuwa da manzan Allah. Shi Abu Rukana ta wani shahararre ne gurin kokuwa, ƙaƙƙarfa ne. Ya ce saboda haka shi yanda za a yi imani da annabi kawai shine yau su yi kokuwa annabi ya kayar da shi. In dai har annabi ya kayar da shi to ya yarda annabin Allah ne zai yi imani. Annabi ya ce to bismillah. Aka zo aka kama Abu Rukana ta ya je ya shirya, annabi na tsaye. Aka ce Abu Rukana ta ya ja da baya ya zo da gudu. Aka ce annabi ya kama shi da hannu ɗaya. Aka ce bargon annabi da take kafanan annabi ko faɗuwa ƙasa ba ta yi ba. Annabi ya ajiye Abu Rukana ta ƙasa. Abu Rukana ta ce ban shirya ba ne. Ya sake komawa, ya je ya shirya ya dawo, ya zo ya sake karo da manzan Allah. Annabi ya sake kama shi ya ajiye, sai da aka yi sau uku tukunna. Abu Rukana ya ce kun san me nake ji in na taba jikin manzan Allah? Ya ce wallahi tallahi ina jin kaman wani dutse na je na taba tana tsaye a gurin ko motsi baya yi, saboda jarumta irin na manzan Allah. To annabi jarumi ne, in yana tafiya annabi yamshi bi quwwatin, annabi na tafiya da ƙarfi ne, ka annama yanhaddu min sababin, kaman annabi na sakowa daga saman dutse haka manzan Allah ke tafiya. Annabi in na tsaye, shi Allah wato yayi annabi ne cikakken kamalan halitta. Annabi ba takurarre ba ne. Sa'an nan annabi ba mai jiki ba ne irin jiki wato kaga mutum luti, amma annabi mutamasikal badini ne, ma'ana gaɓoɓin manzan Allah suna kakkame. Shi yasa aka ce masa manhusal maqib. Ma'anan manhusal maqibi ma'ana dunduniyan manzan Allah kafansa Tana daidaita ne, ma'ana qalilu lahami mu'akkiral qadami, ma'ana yana da ƙarancin naman dunduniyan kafa. Da ka ga wasu lutaye, da ka ga kafansu dunduniyansu ta babbaje, to annabi ba haka yake ba, dunduniyan annabi na daidaice ne, shine ma'anan manhusal maqibi. Azimul katadi, azimu ma bainal mankibaini, annabi na da faɗin tsakanin kafaɗansa, shine azimu izamul mafasili. Shine Shehu yake ce mana kaza adudun abulun wa abulun zira'uhu murahabu rahatin wal anwaru talma'u. Yace kaza adudun, haka dantsan manzan Allah, abulun dantsan manzan Allah mai gwabi ne, abulun zira'uhu zira'in manzan Allah mai gwabi ne. Sa'annan annabi ash'ara zira'aini ne, ma'ana zira'in annabi tana da gashi mai laushi yana kwance. Kuma sa'annan anwaral mutajarridi ne, duk gurin da riga bai rufe ba a jikin manzan Allah, to wannan gurin haske yake yi. Anwaral mutadarriji azima ma bainal ka'abain mankibaini, tsakanin kafadun manzan Allah. Sa'annan murahabu rahatin, tafin hannun annabi in ka gan shi wato na da faɗi. In ka gaisa da manzan Allah sai ka ji hannun annabi ya dunkula hannunka baki ɗaya. In ka gaisa da manzan Allah, annabi ba dai sake hannun nan naka ba, tana cikin hannun manzan Allah, ga sanyi ga ƙanshi a hannun manzan Allah. In ka zo kana magana fa da annabi kuka gaisa da manzan Allah, to annabi ba zai tsayar da kai daga magananka ba, kuma annabi ba zai kau da kai ga barinka ba, annabi kuma ba zai fara janye hannunsa daga hannunka ba, har sai kai ka fara janye hannunka daga hannun manzan Allah. Wala yuqadi'u ahadan asna'a hadisihi, in kana cikin magana annabi ba zai taba dakatar da kai ba, har sai annabi ya bari ka kai aya tukunna, sai annabi ya ɗauko maganarsa. Aka ce da a ce ƙaramin yaro ya zo, annabi na cikin sahabbansa, da dai zo yayyo kan annabi, sahabbai su tashi, annabi zai ce ku bashi, ku bashi, ku bashi. Annabi zai ce wa wannan yaron ya matso, annabi ya bashi hankali ya saurare shi har sai ya gama bayanin da zai yi. Shi yasa aka ce in manzon Allah na tafiya akan hanya, annabi yakan yanke ya ga ƙananan yara suna tsaye, annabi ya je musu musafaha suna gaisawa da ƙananan yara manzon Allah. To in kuka gaisa da manzon Allah, da ka ji hannun annabi ta lulluɓa hannunka. Shine ma'anan wasailu atrafin wa ghairu mushazzabin. Annabi sa'ilul atrafi ne, ma'ana mai dogayen yatsu. Ka annaha qutbanun min fiddatin, kaman wato wasu dunkulan azurfa ne hannun manzon Allah, farare sol ga laushi ga kanshi. Ka annahu akhrajaha min ju'nati ad-dari, kaman annabi ya ciro hannunsa daga cikin jakan mai turare, kullun tana cikin kanshi. In kuka gaisa da manzon Allah, to da ka ji hannunka kawai ta ini cikin kanshi ne, sallallahu alaihi wa sallama. To wannan kenan. In annabi na tsaye, ba wani halittan Allah da zai zo kafaɗansa ya zo daidai da kafaɗan manzon Allah. Shi annabi ghairu mushazzabin ne. In an ce mushazzab, ma'ana at-tawilil ba'in, ma'ana dogo zololo, annabi ba haka ba ne. Amma kuma duk tsawon dan adam in ya zo jikin manzan Allah, sai Allah ya rage masa tsawo. Shi laysa bit tawilil ba'ini wala bil kasiril mutaraddidi, shi ba dogo ba ne zololo, kuma shi ba gajere ba ne dakushashe. Amma wa laysa yumashihi ahadun yunsabu ila tuli illa talahu sallallahu alaihi wasallama. Babu wani mai tsawo da zai zo su jera da manzan Allah sai an ga annabi ya fi wannan mutumin tsawo. In ana zaune, annabi ya zauna a wannan gurin, to duk wanda ya fara zuwa annabi zai fara gani kafin ya kalli wannan a wannan gurin, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To Allah ya cika wa annabi Muhammadu halitta. Annabi Muhammadu gashinsa kullun yana nan yana bubbular da ruwa, sallallahu alaihi wa sallama. Idanun manzan Allah kullun da kwalli, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Kasal lihiyati, gemun manzan Allah tana cike. Shehu yana ce mana wato wa mankibuhu azim bihi wa izamuhu dikamun wa rabbul qaddi tahal muraffa'u, ko yana faɗa mana a baya, yana ce mana azajji wa akna wajhu taha mudawwarun wa lihiyatuhu kassun wa sadrun muwassa'u wa mankibuhu azim bihi wa izamuhu dikamun wa rabbul qaddi dahal muraffa'u, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To wannan shine ma'anan kamala. Muna magana akan kamala ne, ma'ana ba wata fiskan naƙasu a cikin janabin annabi, ma'ana jisman wa ruhan. In ka ɗauki annabi jisman, to duk yanda idonka ta kai gurin leke-leke, gurin da zaka fahimci cewa ainan annabi bai cika ba, ba za ka ga wannan abin ba. Shi yasa kalan manzan Allah ma ba kala ba ne irin na ordinary na fatan jikin dan adam. Shi annabi azharar launi ne. In an ce azharar launi, shi annabi ba fari ba ne al-abyadul ahmaqi, kaga mutum fari sol irin turawan yamma, annabi ba irin wannan farin ba ne. A'a, annabi abyada ne amma mushrabin bihumratin. Annabi fari ne amma an sha farin manzan Allah da jaja jaja.
Min safa'il fiddati abyadu, farin annabi tafi farin azurfa, sallallahu alaihi wa sallama. In ka kalli idanun manzan Allah, to Allah ya cika halitta a cikin idanun manzan Allah. Wa anjalu ainun ahdabu shafri wasi'un jabinu rasulullahi wal kulku ausa'u. In ka kalli cikin idan annabi, bayan sun zama ad'ajal aini, in an ce ad'aju suna magana ne akan sifan idanun annabi, ma'ana dara-dara, ma'ana yankan idanun manzan Allah manya ne, ma'ana yankan idanun manzan Allah har nan suke, sallallahu alaihi wasallama. Ad'ajul aini kenan. In an ce anjalal aini kuma tana maka bayani akan farin idon annabi da bakin idon annabi, ma'ana farin idon manzan Allah fari sol, bakin idon annabi baki kirin. In an ce ashkala kuma wani kala ne na fari da Allah ya ɗauka ya sa a ƙasan farin idon manzan Allah, shine ma'anan ashkalal ainaini. Akwai ruwayan da ya zo kuma ashhala, wancan ashkala akwai ashhala. Ashhala daga kalmar nan ta ashuhula, ma'ana wani shi kuma jaje-jaje ne Allah ya sa, wato jaje-jaje na zaiba Allah ya sa a cikin bakin idanun manzan Allah, tare da gashin gira da ya cika idon manzan Allah. Kuma sa'an nan suna nan sawa biga min gairi karni, gashin giran manzan Allah suna cike amma wata bata manne da wata ba. Sa'an nan kuma azajju ne, ma'ana muqawwisul hawajibi ne, gashin giran manzan Allah ta lankwashe, sun haɗe ta tsakiya, sa'an nan sun lankwashe anan, shine azajju wa akna. In an ce akna ma'ana aknal irni ne, annabi na da karan hanci. Bayan Allah ya jera gashin giran annabi sun lankwashe ta nan, sai Allah ya haɗa su ta tsakiya, sai Allah kuma ya shimfiɗa karan hanci a tsakiyar fiskan manzan Allah. Shine ma'anan azajju, ma'ana mai lankwashashen gashin gira, akna ma'ana aknal irnini, mai karan hanci. To karan hancin annabi ba irin na kowa bane, a'a fihi tulun amma ma'artifa'atun fi wasadihi. Wato karan hancin annabi dogo ne, amma kuma akwai wani tudu a tsakiyar karan hancin manzan Allah, a ƙarshen kuma yayi faɗi, sallallahu alaihi wa sallama. Bayan Allah ya shimfiɗa wannan hancin, Allah ya shimfiɗa baki wa annabi, wanda in annabi na magana yaftatihul kalama bi ashdaqihi wa yaktatimuha. Annabi na fara magana da nan kashe bansa, da nan annabi yake fara magana, kuma annabi yana gama maganansa ne da nan. Aka ce sahabbai har shiɗewa suke yi in suna kallon yadda manzan Allah yake magana. Sa'an nan Allah ya jera haƙwara a cikin bakin manzan Allah, mufarrijal asnani ko kuma mufallajar sanaya. Shehu yana ce mana wa ashnabu sagrin ko in tabassama yanjali ka habbi gamamin aw lakal barqi yalma'u. Haƙorin annabi ba wata haƙorin da ta haɗu da wata haƙori, kowanne yana kan wani ne, haƙorin sama yana kan haƙorin ƙasa ne, kuma kowanne tsakanin haƙori da haƙori na manzan Allah wushiriya ne. Shine wa ashnabu sagrin, annabi na da tsagaggen wushiriya. In tabassama, in annabi yayi murmushi, yanjali akan ga wannan bakin annabi ta yaye tana fitar da haske. Yanjali ko ka habbi gamamin, da ka ɗauka ƙwayan girgije ne na ruwa, aulakal barqi yalma'u, kai da ka ɗauka walƙiya ne ke fitowa daga bakin manzan Allah. Shine izabtarra dahikan iftarra an misli sanal barqi. In annabi yayi murmushi kawai sai a ga wato walƙiya na fita ta bakin manzan Allah, har sai a ga wannan walƙiyan yana haska jikin garu, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Allah ya ɗauki kayi ya cika kan annabi hissan wa ma'anan, wa hamatuhu uzma li sha'rin tarajjulin, gashin annabi Allah ya tsaftace shi, kullun na tsatsafar da ruwa. To wannan wato shine ma'ana kulkan, wato kalkan kenan, halittan annabi na zahiri Allah ya cika ta, haka baɗinin manzan Allah. Muna magana akan fa huwa alladhi tamma ma'anahu wa suratuhu ko Allah ya cika ma'anan annabi, Allah ya cika suran annabi. In an ce ma'anan annabi, Allah ya cika ruhin annabi, Allah ya cika zuciyan annabi da dukkanin wani alkamalatil ilahiyya. To haka Allah ya cika dukkanin zahirin manzan Allah bil jamalatin rabbaniyya. Shine ya zama shi jamilu ne, kuma shi jamilu ne, kuma shi kamalu ne. Jamilun jalilun munfiqun mutawadi'un walam yakun fazzalla wa laysa bizalimi, sallallahu alaihi wa sallama. To kaga wannan muna magana akan kamala ta annabi. To kamalan annabi shi ya bada kamalan shari'an annabi. Shi annabi wato ya zo ne kamili, to shari'an manzan Allah ma kamila ce, al'umman manzan Allah haka ita ma kamila ce. Duk abin da ya rabu annabi shi ma ya shafo wannan kamala ta manzan Allah din, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To shine yake ce mana fakana mazharul kamalil jami'i, Ita shari'an Annabi mazhara ce, wato mazhari ce ta kamala, jami'a, ma'ana aljami'atu lima.